Wannan bidiyon na maza ne, don haka idan ke mace ce nan, da Allah ki wuce, ba ma son ganin ki ana. Tunda sun tafi, bara mu fara. Abokina, kada ka yadda wahala da tsananin rayuwar nan su hana ka cin mai kyau, shan mai kyau da kuma kula da kanka. Ina kallon ki kin tsaya, mai kika tsaya yi? Yi scrolling ki wuce, ba ma son ganin ki ana. Magana ta gaskiya, maza muna masifar ƙoƙari a rayuwar nan. A sau da yawa mukan kula da yaranmu ne, ƙannenmu ne, yayyenmu ne, matanmu ne, kuɗin makaranta ne, kuɗin abinci da komai, amma kuma a ƙarshe mukan manta da kula da kanmu. Rayuwa ta yi masifar tsada, dala tana tashi kamar tana tashi da bugun zuciyar duk wani namiji ne. Kai ne fita kasuwa da sassafe, fita wajen aiki ba za ka dawo ba sai dare. Idan ke mace ce, tunda na san kun tsaya kuna ji na, wannan namijin da ke rayuwar ku yayanku ne, ƙaninku ne, mijinku ne, mahaifinku ne, ku taya shi kula da kanshi. Ta hanyar tuna masa ya je asibiti idan ba shi da lafiya. Wani kayan ado ne da kayan sawa, ku dinga tuna masa shi ma ya siya ya saka a jikin shi. Akwai maza ne kaɗai suke ƙoƙari ba, akwai matan da su ma sun zama kamar su ne mazajen a gidansu. Kuma dole a jinjina musu. Don haka yayin da muke kula da rayuwar wasu, muke kula da wasu, muke ba su kulawa, kada mu manta da cewa nobody is irreplaceable in this life and life continues with or without you. Don haka mu ma mu dinga samun lokaci muna kula da kanmu, sannan muna ɗan shagwaɓa kanmu. Allah ya sa mu dace. You only live once.